من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan daura mai tarin albarka, wanda wannan markazi na Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu suka shirya. Kuma yau, don ba a manta ba, shine majalisunmu na uku kenan a yau Asabar da ya dace da 28 haka ga watan na 29 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444, wanda ya dace da 27 ga watan 8, shekara ta 2022, wanda idan ba a manta ba mun shiga rukuni na biyu a cikin wannan littafi na Al'athaf. Mana rukuni na biyu a cikin wannan ƙasida ta Fathul Wadud fi takhmisi ha'iyatul Imam Ibn Abi Dawud a alaihima rahmatullah, wanda idan ba a manta ba a jiya mun kwana a baiti na biyar kenan, ko a ce rukuni na biyar cikin baituka na takhmisat, ko a ce takhmis da wannan ƙasida ta kunsa. Mun kwana inda muke karanta wannan baiti: بكل بيان كان يقنع عاقلا ويظهر حقا عند من جاء سائلا، فقد أثبتوا حال البيان دلائلا، ولا تك بالقرآن بالوقف قائلا، كما قال أتباع لجهم وأصجه. زام تاشي بيتنا بيار كينا ko ɗango na biyar. Wa qalu bi ra'ayin naru tafna abaituhu wa yahduthu ilmu Allahi qawlun ramaituhu, wa madhhabuhum bil ilmi kullan nafaituhu, ولا تقل القرآن خلقا قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح، ولا تعتقد قولا يخالف فطرته، أموسى كليم الله كلم شجرته، ولا تنكر الآثار في الدهر مرة، وقل يتجلى الله للخلق جهرة، كما البدر لا يخفى وربك أوضح. Aka ce wa ƙalu bi ra'ayin, suka faɗa da wani ra'ayi. Me suka ce? Annaru tafna, wutar jahannama za ta ƙare. A baituhu, to na ƙi wannan ra'ayin. Wa yahduthu ilmullah, kuma suka ce wato ilimin Allah ta'ala wato yana sabunta. Ƙaulun ramaituhu, wannan magana ce da ne jifa da ita. Wa mazhabuhum bil ilmi kullan nafaituhu, mazhabarsu nafaituhu, na kore ta, kullan gabaki ɗayanta, bil ilmi, da ilimi. Wala taqul al qur'anu khalqan qara'atuhu, kar ka sake ka ce wato alqur'ani wa qara'atuhu, na karanta shi, khalqan, a matsayin ko a halin kasantowarsa halitta. Fa inna kalam Allah bil lafzi yudahu, domin zancen Allah ta'ala yudahu, ana bayyana shi ne, bil lafzi, da lafazi. Wala ta'taqid qawlan, haka na kaka suke ka kudurta wata magana yukhalifu fitratan, da ta saba wa fitira, cewa a kaza da kaza. Sai aka ce a Musa kalimullahi kallama shadratan, yanzu shin zaka yarda cewa Annabi Musa da bishiya ya magana ba da Ubangiji ba? Wala tunkiril athara fi dahri marrata, karka suke kai Ka abu ka ƙaryata, kai inkarin al'athar, riwayoyi, marratan, koda sau ɗaya, fi dahari, a cikin rayuwa. Wa qul yatajalla Allah, kai dai ka ce wato yatajalla Allah, Ubangiji yana bayyana, jaharatan, a fili, lil khalqi, ga halitta, wa kamal badru la yakhfa, kamar yadda wato wata yake bayyana, la yakhfa, ta yadda baya buya. Wa rabbuka awdahu, Allah ta'ala shi fi bayyanuwa ma sama da haka. Walahul mathalu a'la. Nan da aka ce wa qalu bi ra'ayin, suwa kenan? Mu'tazila ko da ake magana a kansu. Mu'tazila da jahmiya da irinsu irinsu da wanda suka bi irin manhajinsu da matafiyarsu, suka ce bi ra'ayin, da wani ra'ayi, wani ra'ayi wanda yake ya ratsewa abin da yake na gaskiya, annaru tafna, wuta za ta ƙare. Akwai lokacin da za a waye gari wuta za ta ƙare. Wannan mas'ala ce mai girma da malamai sun yi rubuce-rubuce da dama, an yi maganganu da yawa, da tsawaita magana a kai a kanta za ta iya kai mu ma zuwa ga sati ko sama da sati, amma Allah kalli za mu dunkule maganar kawai a wuce, sai Allah ta'ala ya sa an samu wata munasabar ko a darasinmu da muke zaunannen darasi da Allah da za mu dawo a kansa na al'asas da muke gudanarwa, wanda muna tsawaita bayani sosai, wala Allah a nan ɗin za mu shigar da bayanan da ya kamata. Amma a fahimci cewa asal na mas'alar da khilaf na mas'alar a dunkule, Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan cewa wuta da aljanna za su dawwama, kuma a yanzu ma Allah ta'ala ya halicce su, akwai su, tunda akwai saɓani tsakanin tsawa'ib, shin wuta da aljanna yanzu akwai su ko babu? Wasu sun tafi akan wutar da aljanna babu su sai nan gaba. Wasu suka ce a'a, wutar babu ita a yanzu, aljanna akwai, sai nan gaba za a halicci wutar da za a wato yin azaba da ita a ranar alkiyama. Amma yanzu wutar da ake da ita yanzu wannan da kowace irin wuta ma ba ita ce za a yi azaba da ita ba. In gane? To mas'ala ta maganar wuta da aljanna a za su ƙare, tunda maganar ƙarewa ake, ba maganar samuwarsu ake ba. Nan an taƙaita maganar ƙarewarsu ne saboda girman saɓanin da yake akwai tsakanin wato Ahlus sunna wal jama'a da mu'tazila da irin su matafiyarsu. To sun tafi akan cewa wuta da aljanna za su ƙare, wanda kuma Ahlus sunna wal jama'a sun haɗu akan batan wannan ra'ayi cewa bai inganta ba. Illa akwai mas'ala a tsakanin wannan mas'alar, akwai mas'alar cewa shin wuta a keɓe za ta ƙare ko ba ta ƙare ba. Nan ne aka iya samun saɓani tsakanin Ahlus sunna wal jama'a. Waɗansu malaman suna ganin wuta akwai lokacin da za ta ƙare, wadda matsala ce da za a tsawaita magana a kanta, amma a dunkule muke ba da maganar. Suka tafi akan cewa wuta ta ƙare, amma abin da ya fi rinjaye, ya fi ƙarfi bisa ga adilla, wato wuta ba za ta ƙare ba. Wanda suka tafi akan cewa wuta ta ƙare suka kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, labithina fiha ahqaba, za su dawama a wuta ahqaba. Ahqab jam'u huqub. Idan ka ce huqub kuma wato ƙarni ko wani lokaci mai tsayi. Ahqab kaga waɗansu lokuta za su zauna, kaga akwai lokacin da ne za ta ƙare. Wanda kuma wajen tafsirin ayoyi za ka haɗa, ba aya ɗaya za ka ɗauka ba, za ka ɗauki nusus ne da suka tabbatar da mai an gane khalidina fiha abada, ko za su dawwama har abada. An gane? To wannan shine mansha'in shi wannan maganar cewa wa qalu bi ra'ayin naru tafna abaituhu, suka ce wuta ta ƙare. An gane? Abaituhu, sai na ki wannan maganar. Mana ni Ahlus sunna jama'a na kyamata wannan maganar, ban yi da ita ba. Wuta tana nan za ta dawwama ka yadda kamar da yan aljanna za su dawwama cikin ni'imar Allah, Allah ta'ala ya sanya mu. Haka na su ma yan wuta din za su dawwama cikin azaba. Na'am. Aka ce wa yahdusu ilmullahi qawlun ramaituhu. Kuma suka ce wa nan an yi akafin maganar wannan magana akan maganar baya ko ai wa qalu bi ra'ayin ko yahdusu ilmullah ko sai zamanto jumla ce da aka akafinta akan annaru tafna abaituhu ko. Na'am. Suka ce ya hadusu ilmullah, wato ilimin Allah ta'ala yana sabunta. Allah ta'ala bai san abu zai faru ba, Sai dai ga abu ya faru su ce la, kun ga abu kaza ya faru, ma'ana bai san me zai faru ba a gaba. An gane? Su a ra'ayinsu Allah ta'ala bai san me zai zo ya dawo ba. An fahimta? Wanda sai aka ce qaulun ramaituhu, magana ce wacce na watsar da ita ne, jifa da ita ardal ha'id, na jifa da ita bango, cewa ban yadda ba. An fahimta? A ta wannan ne suka shigo da mas'ala a ta cewa Allah ta'ala bai san ya yarda da sahabbai ne ta da bai san za su yi kafirci ba, shi sa ce radiyallahu anhu wa radu an, tunda bai san me zai faru ba a gaba sai dai ya gani. To shi sa ya bayan ya da su kuma sai ga abin da suka yi. An fahimta? Shi sa bayan wahayi ya yanke suka yi abin da suka yi, suka yi duk abin da, saboda bai san abin da zai faru ba. An fahimta? Yawwa. Wa yahdusu ilmullahi qawlun ramaituhu. An ga saboda wannan ka'idar tasu cewa wato ilmullahi me ba qadim ba ne ma'a zatihi. An gane? Ilmin Allah ta'ala bai zamanto a tattare da zatinsa ba subhanahu wata'ala. A yana faruwa ne ta yadda bai san zai faru ba sai ga ya faru, sai isan abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. An gane? Tayyib. Sai aka ce dai a dunkule wa mazhabuhum nafaituhu kullan bil ilmi, ko wato mazhabunsu na kore shi dukkaninsa da, amma da me? Da ilimi, ba da ra'ayi ko wani abu ba, da nassoshi da hujjoji, an gane, na alkur'ani da hadisi da ma hujja ta hankali ingantacce sahihi, duk an kore su. Ko mazhabi na mu'tazilanci ko na shi'anci ko irin wannan da ilimi Ahlus sunna wal jama'a yake korewa, ba da son zuciya ba ko shirme. An fahimta? Wala taqul alqur'anu khalqan qara'atuhu. Haka na ma karkace wato alqur'ani na karanta shi a matsayin halitta. Na ma wani saɓanin ne. Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan cewa maganar Allah, wato alqur'ani, wato zancen Allah ne. An gane? Ka ce wato na karanta shi a matsayin halitta, amma asalin ƙur'anin zancen Allah ne, amma abin da nake karantawa halitta ne. Ƙaulan, wata magana, ma'ana wata aqida ko yukhalifu fitratan, wanda ya dace da fitra, fitra ko na'am na yukhalifu fitratan ba, da ya saba da fitra da Allah ta'ala ya halicci mumini akai, ko cewa Allah ta'ala ya magana da bishiya ne, a cewa Annabi Musa kai yayi magana da bishiya ne ba da Allah ba, bisa ga itiqadin cewa Allah ta'ala mai baya magana, ko sai su tawili sai ai Annabi Musa ya gana da bishiya ne ya magana da ita, ba da Allah ya magana ba. Wannan kaga wani abu ne daban wanda hujja ta hankali ta fitira ba ta yi a karɓi wannan ba. An gane? A Musa kalimullahi kalam fitratan, yanzu zaka ce Annabi Musa ya wato wanda ke kalimullah ko mai magana da Allah, ko a ce kuma mai magana da bishiya, ai a duba ne ko yawwa. Wala tunkiril athara fi dahri marrata, haka na ma kar ka sake kai inkarin al'athar, jam'u athar ko shine riwaya ko riwayoyi. An gane? Marratan, ko da sau ɗaya, fi dahri, a cikin rayuwa. Haka suke kai haka, domin aƙida ce ta mu'tazilanci da wanda suke dogaro da hankali, da nassi ya saba wa hankalinsu sai su kore shi. Kai dai ka ce wa qul yatajallallahu lil khalqi jaharatan, ka tabbatar da Allah ta'ala zai bayyana lil khalqi ga halitta jaharatan a fili, domin wannan hadisi ne ya zo da shi. Kaga in kai inkarin ruwayoyi, kaga zaka inkarin din wannan, to sai aka hana ka, aka ce kakai inkarin al'athar ko da sau ɗaya. Daga san abin da yake din ya zo, akwai wannan magana ta cewa Allah ta'ala zai bayyana ga wato ainihin bayi rana alƙiyama, ko mai da wato wata yake bayyana, ko wa rabbuka awdahu, Allah ta'ala shi fi bayyanuwa ma sama da wata. Wannan hadisi ne ake ishara a kansa cewa Allah ta'ala cewa za ku ga Ubangijinku ko a fili, an gane? Wato kamar da wannan wata ya bayyana ba kwa turereniya a wajen ganinsa ko. To ishara ake zuwa ga wannan riwaya wadda Mu'tazila sun yi inkarin ganin Allah ba.
Suna ganin babu. Aka ce wa qad ja'a hadha min asahil masanidi, haƙiƙa wannan magana ta zo min asahil masanidi, daga mafi ingancin sanadi. Fa umsi bima yurwahu, niko sai in yammata tare da abin da aka rawaito, wato nuran ala yadi, sai in yammata da haske na hujja a hannuna, ko da nake haskakawa da shi ko ina, ko nake miƙar da shi, nake haska hanya. Fa umsi bima yurwahu nuran ala yadi umajjidu rabbi, ni arsuna wa jama'a ina girmama ubangiji na girmamawa, ko umajjidu rabbi, at-tamjid girmamawa, mustahiqal mahamidi, wanda ya cancanci dukkanin yabo, ina girmama shi, ina yabansa subhanahu wataala. Wa laysa bi mauludin wa laysa bi walidi, Allah ta'ala ba a haife shi ba kuma bai haifa ba. Wa laysa lahu shubhun, Allah ta'ala kuma bai da kama. Ta'ala al-musabbahu, Allah ta'ala al-musabbahu, wanda abin tsarkakewa ya ɗaukaka. To nan da aka ce wa qad ja'a hadha min asahil masanidi, hakan ya zo a cikin mafi ingancin al-masanid, ko a nan al-masanid jam'u wato masnad, ko yau sai a ce masanid, mana mafi ingancin bai wato sanadi, abinda aka wato aka ce haddasana, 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 mafi ingancin abinda aka rawaito kenan. An gane? Yau sai zamanto cewa ni ahlus sunna wal jama'a na waye gari a hannuna akwai mai haske na hujja, ko wanda nake riƙe da shi a hannuna. Umajjidu rabbi, ina girmama ubangiji da mustahiqal mahamidi. Sai aka ce wa laysa mauludun, mana girmama ubangiji da aka ambata, to sai aka akafin wa laysa mauludun wa laysa walidi akan mustahiqal mahamidi a matsayin jumla haliya, ko na ce mustahiqal mahamidi a bisa halin kasantuwar Allah ta'ala shine ya cancanci mai wato yabo. Sai aka ce wa laysa, wawun din ta zama to atafi akan waccan jumla ta wacce ta gabata mustahiqqa. Wani mana ina girman ubangiji cewa laysa bi mauludin, ko ba haifarsa aka yi ba. Kaga daga cikin abin da yake ɗaukar ma'ana girmama Allah ta'ala, ka kudircewa ba haife shi ba ko bai haifa ba, ko shi ne cikakken girmama Allah ta'ala, shi ne at-tamjid din. An gane? Bayan ka yabe shi subhanahu wa ta'ala, kuma ka kudurta cewa me bai haifa ba a haife shi ba, domin duk lokacin da aka ce wato ainihin an haife shi, to zai zamanto akwai lokacin da ya fara rayuwa kenan. An ga wani kuma rayuwar Allah ta'ala azaliyya ce, tun tana tare da zatinsa da ba rayuwar ba ta da farko subhanahu wa ta'ala, wanda rayuwar ubangiji ta wuce wato tunani na ɗan adam. A ga memorinka ba a sa wannan capacity zai iya hararo wannan ba, a abin ya wuce kwakwalwarka, domin hankali na ɗan adam ƙasiri ne, yana da geji da in ya to ya to ya to zai kai zuwa nan, ko in ya zo nan sai ya faɗa rami ai, ko to haka. An gane? To subhanahu wata'ala ba za a ce an haife shi ba, domin aka ce an haife shi to rayuwar suna da farko kenan. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ba za a ce ya haihu ba, domin haihuwa gazawa ce da rauni. An gane? Akwai abubuwa da yawa suke da alaƙa da rauni in aka ce mutum ya haihu, to Allah subhanahu wata'ala abin tsarkakewa ne game da wannan. An gane? To sai aka ce wa nazihu, ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala an qaulil mumaththili, game da maganar mumaththili, ko muhsinan, kana mai kyautatawa wajen mai tsarkake Allah subhanahu wata'ala, zaman to kana ka kai wato mataki na ihsan wajen tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Wa an kulli ta'tilil muharrifi muhsina, kuma ka tsarkake Allah gabarin dukkanin ta'tili wanda yake na wanda yake yin taharifi, ko muhsina, kama kana mai wato tsare wato zatin Allah subhanahu wata'ala game da dukkanin abin da mai taharifi zai ambata, kana tsare alfarma Allah subhanahu wata'ala game da haka. Wa athbiti, wa athbit, ko asali wa athbit ne, saboda wato naqalu a cikin waƙa sai a ce wa athbiti, ko wato qadam Allah, kuma ka tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana da kafa fi dini mu'mina wa athbit ko mu'minan, ka tabbatar da haka kana mai imani da wannan ko fi dini, a addini. An gane? Wa qad yunkiru al-jahmiyyu hadha, amma jahmiyyu mai bin mazhaba ta jahmiyanci zai iya inkarin haka. Wa indana, alhalin mu a wajen mu, bi misdaqi, wa indana, mu a wajen mu muna da me? Hadisun musarrahun, hadisi wanda yake sarihi kenan, bi misdaqi ma qulna, da yake gazgata abin da muka ambata. An fahimta? Nan gaba ce muhimmiya ƙwarai, wanda a baya mun yi magana akan ta sun lamiyya ko aka ce wa nazihu, ka tsarkake Allah subhanahu wataala game da maganar mumassili. Mumassili, kamar da muka ambata a baya, shine wanda yake mai wato kwatanta sifa Allah subhanahu wataala ko domin an samu wato karramiya da waɗansu daga cikin tsawa'if na mujassima sun za su tabbatar wa Allah subhanahu wataala ji, za su ce wato sami'un ka sam'i. An gane? Allah ta'ala mai ji ne kamar irin jina, ko mai tafiya ne, ko mai kaza ne, mai sufofi da suka tabbata a nan sai su kwatanta sai kamar nawa. An fahimta? To wannan su ne wato mujassima. An gane? Su ne kuma mai wato mumathila, ko a ce mushabbiha, suna yin tashbihi na siffar Allah subhanahu wa ta'ala. To ka tsarkake Allah game da dukkanin dattin abin da suke ambata, su ce kama sifa kaza kamar tawa ko kamar ta halitta. An gane? To ka tsarkake Allah muhsinan, kana mai ihsani, kyautatawa wajen tsarkake Allah din. Kyautatawar a nan shine ba za ka kore wa Allah wani siffar da ya siffanta kansa da shi ba, don ba ihsani ba ne ka karyata Allah ko ka ce ba haka yake nufi ba. A ka tabbatar, amma ba irin ta halitta ba. An fahimta? Shine abin da ake nufi da aka ce muhsinan din, ihsan, kana mai kyautatawa ta yadda kyautatawa ka ba ta bayar ka inkarin abin da ya tabbata ba a cikin nassi. Wa an kulli ta'tilil muharrifi, kuma ka tsarkake Allah game da dukkanin ta'tili na muharrifi ko ta'tili kamar da muka ambata shine wato ka gusar da ma'anar da lafazin wanda yake ɗauke da shi, ko a ce sami'un suka ce ai ba ana nufin ji ba, ko misali in kai ta'tili na sifa ta sam da ka sami'a ko basir, ka ce ai ba wannan aikin yake, ana nufin kudura ta Allah ko kudura Allah mai riskar wa kafirai ce. An gane? Ko wani abu irin wannan, sai ga suna tawili hatta a tafsirai. In kana ji a Ramadan na mutanen da suke da wannan matsalar, zaka dinga jin yadda suke tawilin sifofin Allah subhanahu wataala zuwa ga wani abu da yake zai kama da dariya ma wani lokacin, abin dariya. An gane? Domin abin da suka faɗa daban, abin da Qur'anin ya faɗa daban. To aw an kullu ta'tilil muharrifi, ta'tili na muharrifi. Muharrifi shine wanda kamar da ambata shine wanda yake canza maganar Allah, imma at-tahrif al-lafzi aw at-tahrif al-ma'nawi. Ko to ka tsarkake Allah game da ta'tilin wannan ko muhsinan, kana mai katange sifar Allah subhanahu wataala ko nassi na shari'a wato game da wannan tahrifin ko na mai ta'tili. An kana tsare nassin shari'a ta fuskar lafazin da ma'anar cewa ba isa ba, kaza ne gashi a tabbace, da haka ni zan faɗa ba tare da tsoro ko shakka ba. Ga illa ba ka faɗa ɓangaren tamsili ba, an gane, ka koma wancan ɓangaren kuma. An ga haka na kuma ba ka ƙaryata ba ko ka inkari ko ka juyar da ma'anar zuwa ga wata ma'ana ta tahrifi, a duba za ka yi ba. Wa athbit, sai aka babu misali ƙarara na abin da aka ambata. An fahimta? Na cewa ba za ka yi tamsili ba, ba za ka yi tashbihi ba, ba za ka yi tahrifi ba. Sai ka ce wa athbit, ka tabbatar da qadam Allah. An gane? Allah ta'ala cewa yana da kafa fi dini mu'minan, kana mai imani da haka a cikin addininka, ka tabbatar da wannan. Sai dai me za ka ɗauko wannan ka'idar cewa za ka tabbatar da Allah ta'ala yana da kafa min gari tamsilin wala tashbihin ko wala ta'tilin wala tahrif. An gane? Ba ka ce qadam ana nufin waɗansu halittu, an gane, wai da Allah ta'ala zai jefa su a wuta. An gane? Wai suna ƙoƙarin tawilin wancan hadisi ne da zo a cikin sahihain cewa Allah subhanahu wataala bayan an zuba 'yan wuta, an gane, sai Allah subhanahu wataala isa wato anin kafarsa, an gane, Wata da dace da zatinsa subhanahu wataala. An gane? Ɗan wuta zamanto cewa an turmuza hancinsu, sun yi can cikin wuta, sai zamanto an ɗebo duwatsu kuma an ɗora a kansu, an zuba a kansu. To suka ce ai ƙadama a nan ana nufin waɗansu halittu su ne wai ƙadamu. Na'am? Eh, sai a cike da su. Wannan kaga menene wannan? Ya wani ta'atili ne, at-ta'til. Yu'attiluna ma'ana al-qadam an ga ila ma'anan ukhra. An gane? Zuwa ga wata ma'ana ta daban. Sai su ta'atilin dilalar wannan kalmar cewa ba ta nufin ma'anar da aka sani ma'arufa, wani abu ne daban ake nufi. Sai su kawo. To wannan shine ta'atili. Ka goge ma'anar da kalmar take ɗauke da shi zuwa ga wani abun daban. An fahimta? To sai aka ce wa qad yunkiru al-jahmiyyu hadha. Wannan tabbatar da sifofi na Allah ta'ala daga ci akwai kadamu ɗin nan, jahmi zai iya inkarin haka da ba abu mamaki ba ne. Wa indana hadisun musarrahun, amma mu dai muna da hadisi sarihi ko musarrahun bidhalika ko bi misdaqi ma qulna, muna da hadisi fayyatacce bisa gazgatuwar abin da muka ambata ko shikenan kawai mu yake da nasi ko ba su ba, su suna da molanka, mun kuma muna da hadisi, shikenan an huta ko. To su saka ce wala tasifan kullu sifati fakal yadi, wato kakka sake ka sifanta dukkanin sifofin Allah, ba ruwanka. Fakal yadi, kamar sifa ta hannu. Wala tajhadan nassan, a shi ban ma karanta ba ko. Wala tasfan kullu sifati fakal yadi wala tajhadan nassan bi kulli ta'ammudi ala satara ar-rahmana ummatu ahmadi rawahu jarirun amma qala muhammadin faqul misla ma qad qala fi dhaka tanjahu. Ala ma tara al-qur'ana haqqan mubinahu taqahqara hadha al-ash'ari an yubinahu وينكر ما قواه وحي سنينه وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفه. أكت أقائد هذا للضلال كدولة وينفي الجهات الست عنه بحولته على العرش ربي استوى فدر قولتي وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف ذل الواحد المتمدع. Aka ce wala tasifan kulla sifati, kakka sake bit tawkid ko nunu tawkid, asali wala tasif ne ko, aka ce wala tasifan, kar ka sake ka siffanta kulla sifati, dukkanin sifofin Allah. Duk ba wata siffa da aka baka dama a ce ka siffanta, duk siffofin Allah ba a siffanta su a ce kamar kaza ko iri kaza, abu kaza irin kaza, ba a yi. Fakal yadi, kamar a ce hannu, an gane? A'a, ba a siffanta hannun Allah a ce kamar na halitta, a'a, za a tabbatar saboda nassi ya tabbatar ko, amma a siffanta a ce irin na kaza, a'a, wani kuma bid'a ne. An gane? Wani abu ma zai iya kai mutum zuwa kafirci. An gane? To wala tajhadan nassan, kakka sake kai juhudi na wani nassi bi kulli ta'ammuli, da dukkanin gangancinka kakka sake kai. Ala satarar rahmana ummatu ahmadi, ala a saurara a ji satarar rahmana, da sannan za ta ga Ubangiji wace ce ummatu ahmadi, al'ummar annabi Muhammadu, Allah sanya mu a ciki. Rawahu jarirun an maqali Muhammadi, Jarir shi rawaito daga maganar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa qul misla ma qad qala fi dhaka tanjahu, ka ambaci irin abin da ya ambata domin ka samu tsira. Nan kaga a farkon baitin ana magana ne game da hani game da siffanta sifar Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma hani game da ƙaryata nassi, juhudi ko mutum ya ce ni ban yarda da wannan hadisin ba, inda a ciki ai akwai maganar a ce Allah kaza, ni kuma ban yarda ba, ta za a siffanta Allah da kaza? Kuma akwai wawaye da suke yin haka, kawai da ya ji hankalinsa bai ɗauki abu ba sai ya ƙaryata nassi, wanda hankalin nasa ya manta, takurarre ne, gajere ne, an gane? Amma sai ya kwatanta, sai ya ƙware, sai ya auna sifar Allah ta'ala da gajeren hankalinsa. Yaushe awon zai yiwu? Kai ne ka ɗebo ruwa a botiki, sai ka ɗauko ɗan kofi, kawai ka ce a to wannan ruwan ai ba zai auna a wannan kofin ba, da haka shikenan kawai.
Da ba zai aunu ba kawai shi kinan ba zai yiwu ba, shi a wajensa ba zai aunu ba. An gane? Inda a ce ya ɗan kifo shi ɗan kaɗan ya zuba ko ya shanye, ya ɗebo ya ba wani, ko kofi biyu zai ko uku ya ba wani, ƙarshe sai ya game duk an amfana da wannan ko. Shi ne fa'idar hankali gajere, ma ka dinga tadabburi a hankali a hankali haka riske abin da za ka iya riska. An gane? Lokacin da kake gaya wani ma, shi ma zai riske abin da kai da kake faɗa ma baka gane ba, sai ya zama to an fa'idantu da nassin da aka ambata. Amma mutum yana jin, yana ganin abu, hankalinsa ba zai, sai ya ce ƙarya ne kawai, ƙarya ne. Wanda inda bai ƙaryata ba, wani masa bayani sai ya ji ashe fa haka ne, ashe ni ne ban gane ba. An fahimta? To yau shine matsala ta juhudi, ƙaryatawa ko mutum ya ƙaryata nassi bi kulli ta'ammali, da dukkanin ganganci na mutum ko. Ala satarar rahmanu ummatu ahmadi, tabbas wato al'umma ta manzo sallam za ta ga ar-rahman ko, innakum satarawna rabbakum ko, shine dai maganar, za ku ga Ubangiji subhanahu wataala. Rawahu Jarir amma qali Muhammadi. Yau Jarir shi rawaito daga maganar manzo Allah sallam, ka faɗa haka domin ka samu tsira a wajen Allah ta'ala. To sai aka tafi magana ta gaba cewa alama taral qur'ana haqqan mubinahu, shin baka ga alqur'ani bayaninsa, shin baka qur'ani a matsayin cewa wato mubinahu bayaninsa ba gaskiya ba ne? Ba qur'ani bayaninsa gaskiya ba ne? Ba ga ma'ana wato qur'ani ya zamanto cewa fayyatacce ba? Amma ta alamatar qur'ana wato ai mubinahu haqqan, ba qur'ani bayaninsa gaskiya ba ne ne? Haka da kake taraddudi. Taqahqara hadha al-ash'ari an yubinahu, da kai ba ash'ari ka tsaya kake ta koma baya, kake ta ja da baya akan ka bayyana shi, ba shin ba gaskiya ba ne? Taqahqara hadha al-ash'ari an yubinahu, sufufin Allah da kake ta musu tawili ba gaskiya ba ne? Ba wahayin gaskiya ba ne? Ya inganta, ya tabbata cewa wahayi ba ne? Kake ta tawili, kake ta wahala da kanka. Duk sufar Allah sai kai kokawa da ita. Duk wani hadisi da ya sufa sai sun yi kokawa da su. Ai ana nufin kaza, ai ana nufin ni'imar Allah, ai ana nufin rahamar Allah ake nufi. Ai duk wani siffa da ya zo a hadisi ko a Qur'ani sai sun yi tawili. Kisa waccan ka'idar da Allah ta'ala ya ambata subhanahu wa ta'ala da kansa, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Kai ka ce wato mutashabihat din su ne ummul kitab din. Duk sifar Allah sai ga sun yi tawilin ta, kamar wato muhkamat din su ne ukharu din, kamar ukharu din shine mai ummul kitab din. Haka ne, shine waƙi'in abin da ke faru, domin duk sifa suna da tawilin da suke mata. Kaga shi ya taqahqara hadha al-ash'ari an yubinahu, da ba ash'ari yake ta ja da baya cewa ba zai bayyana abin da ita bata a Qur'ani ba. Shin bai ga Qur'ani a matsayin wato bayaninsa gaskiya ba? Yake wannan wahalar da kan nasa din. An gane? Wayunkiru ma qawwahu wahyun sininahu, yake ta inkarin abin da wahayi ya ƙarfafa da hujja da dalili sininahu, tsawon shekarunsa da Allah ya bashi, yake ta tawile tawile. Wannan dube wa faɗaka ba. Wa qad yunkiru al-jahmiyyu aidan yaminahu, ai wato lamarin ai wanda yake bin mazhabin jahamiyya shi ma ai zai iya inkarin wato daman Allah subhanahu wa ta'ala kamar tabbata a hadisi, shi ma zai iya inkarin ai ba ash'ari ba ne kadai, hatta yan jahamiyya su ma suna yi ko. Wakilta yadaihi bil fawadil tanfahu, dukkanin hannu na Allah subhanahu wa ta'ala tanfahu tana yin baiwa bil fawadili da kyaututtuka ko subhanahu wa ta'ala, kamar da tabbata a cikin hadisi kilta yadaihi yaminun ko, dukkanin hannayen Allah dama ne. Haka kenan ba irin dan adam ba ne subhanahu wa ta'ala. An gane? Yawwa. Yau da aka mu fahimci wannan gabar, wato ashabu ta'awil ga irin makomarsu ko yadda suke koma game da nassoshi, zai zama to alaƙarsu da nassi baya baya ce, ba kamar ahlus sunna ba. Wannan baiwa ce da kai Allah ta'ala ya ma, ta yadda kake buɗe idanunka da basirarka wajen fahimtar nassi kai tsaye.
Kana kulla alaƙa da Ubangiji subhanahu wataala. Amma wani alaƙarsa baya baya ne, ya fi gamsuwa da hankalinsa sama da nassi, ya fi yarda da hankalinsa. Yana jin abu zai ce shi hankalinsa bai yadda ba. Tunda hankalinsa bai yadda ba, to shi nassin sai dai zama to shine mai matsala, ba hankalinsa shine mai matsala ba. Kaga an samu matsala ko a cikin addini. Kisa ai aka ce aqaidu hadha lid-dalali ka dawlatin, wato aqidun wannan kamar wata daula ce ta bata. Duk mutum da ya ɗauki hankalin shine gaba, to ai kamar ya samar da daula ta bata ne ai, domin hankali batacce ne, zai samu shiriya ne in ya samu mai hasken wahayi. An fahimta? To kace aqaidu hadha lid-dalali ka dawlatin, wato aqidun wannan wato ka daulatin, wato kamar wata daula ce lid-dalali ta bata. Wa yunfil jihati sitta anhu bi hawlatin, kuma na ƙoƙarin korewa Allah ta'ala aljihatu sit, jahohi shida, anhu bi haulatin, bi haulatin da wayo. An gane? Alal arshi rabbi istawa, wato rabbi istawa alal arshi, Ubangiji na yayi istiwayi akan al'arshi. Faɗi da qaulati, ka san magana ta. Wa qul yanzulul jabbaru, kuma ka ce daga cikin aqidata yanzulul jabbaru, Ubangiji aljabbar yana sauka fi kulli lailatin, a dukkanin dare, bila kaifa, amma ba tare da kaifa ba ko ya yake saukan. Dalal wahid mutamaddahu, Ubangiji alwahid mutamaddahu ya ɗaukaka ko. Nan da aka ce a ƙa'idu hada, wato aƙidun wannan hada ɗin nan tana kaiwa zuwa ga wa'annan mutanen da aka ambata ko haza wannan mu'tazila, haza ash'ari, haza jahmi, duka wayannan da aka ambata haza ta hau kansu, domin a kansu ake magana, su ne wanda suke tawilin asifat. Aqaidu hadha lid-dalali ka dawlatin, wato aqidun wannan mutumin da aka ambata ka daulatin, kamar wata daula ce da yake akwai gwamnoni, akwai jihohi ko kowa da irin jihar da irin abin da yake cikin jihar ko na bata. To duka kamar daula ce, kowa da irin tawilin da yake yi. Wani sufofin Allah ya yarda da kaza, bai yarda da kaza ba. Wani bakwai ya yarda da su ko sufofin Allah duk shi bakwai ya yarda ko. Akwai al'ilmu ko akwai as-sam'u, akwai al-basaru ko akwai al-qudratu, akwai al-iradatu ko yau akwai al-hayatu. An ga shi bakwai ya yarda da su, sauran kuma bai yarda ba. Kaga fa in ka tambaye shi mai hujja, hankalinsa shine madogararsa cewa na rashin yarda da sauran sufofin, shi bakwai ya yarda da su. An fahimta? In ka ce masa kai da Allah yana magana, zai ce na da Allah yana magana. Haka zai ce ma a zahiri ya yarda Allah yana magana, amma a bisa haƙiƙa bai yarda Allah yana magana ba. Domin wai alƙur'ani da suka cewa zancen Allah, a'a, wato suna tabbatar da Allah alƙur'ani zancen Allah ne, wato kawai ta ɓangaren nisba kawai, kalamullah, amma ba Allah ne magana da shi ba haƙiƙatan. Eh, zancen Allah ne saboda mala'ika Jibril ne ya fassara me Allah yake nufi, amma a basu haƙiƙa ba zancen Allah ba ne. A basu haƙiƙa mala'ika Qur'ani maganar Jibril ce. Kaga sun dace da maganar me wato Yahudu da Nasara suke ganin Alƙur'ani mai ƙirƙirarsa akai. Su kawai bambancin su, wanda ya ce mala'ika ne ko wanda ya ce kuma wani ne ba mala'ika ba. An fahimta? Asalan ba sai da Allah ta'ala ne ya furta Alƙur'ani ba subhanahu wa ta'ala. To idan aka ce wa yunfil jihati sitta anhu bi haulati, wa yunfi, wato shi wannan ba mu'tazile ko ba ash'ari ko dan jahamiyya, yunfi aljihati sit, yana kore aljihatu sit ko anhu gabarin Allah bi haulatin, amma da wata dabara. Alhaul ya kace haulatin yana nufin alhaul, dabara ko la haula, zaka ita la haulata ko, an gane? Bi haulatin, dabara. Wato zaka ji suna faɗa a karatukansu cewa Allah ta'ala aljihatu sitt ta kori ga barinsa. Ma'anarsu, ma'anar da suke nufi Allah ta'ala baya sama baya ƙasa, an gane?
Baya dama, baya hagu, ga baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, ɓangarori shida ko? Allah ta'ala ba za ka ce yana sama ba, ba za ka ce yana ƙasa ba, baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya kaza, baya ciki, baya waje. An fahimta? Suna tabbatarwa Allah ta'ala cewa aljihatu siti ta kori ga Allah duka. Wanda kaga a hankalce, inda hankalin ne, kaga abin da ya koru cewa baya sama, baya ƙasa, baya kudu, ba ka babu shi, babu shi. Kaga kuma a wajen tsarkake Allah sun kai sun kora Allah ma. Kaga sun yi guluyi wajen tsarkake Allah da dogaran madogara su ita ce hankali kawai. Sun kora samuwar Allah, domin ka ce baya gaba, baya kudu, baya arewa. Kuma a haka ma kuma wani lokacin sai su zo su ce ma, ko a wani littafin sai su ce ma ai Allah yana ko ina. Kaga cin karo ba? Sun ce aljihatu sit ta kore gare shi, kuma an zo an ce yana ko ina. To a nan sai ka ce ko inan shi ba makhluk ba ne, domin sun ce ba za a ce wa Allah ta'ala yana sama ba domin kai masa mahalli, dole a tsarkake Allah ga barin mahalli. To ko inan ba mahalli ba ne? An fahimta? Da wannan shine tanaqudat na hankalinsu. Duk lokacin da mutum zai ƙoƙarin zai amfani da hankali wajen tabbatar da wani abu, sai ga hankalin dai shi zai bashi amsa. To a haƙura a dawo zuwa ga nassi mana a huta. An fahimta? To shi sa aka ce wayun kiru ma qawwahu wahyun sininahu, yana ta inkarin abin da wahayi ya ƙarfafa na hujja dalili sininahu, tsawon rayuwarsa, tsawon shekarun da Allah ta'ala ya bashi. An gane a baya ko? To sai aka ce ala ardi rabbi istawa. Kai da ka duka rabu da wannan shirbicin ko? Kai dai ka ce mai Ubangiji na istawa alal arshi, yayi istiwa'i akan al'arshi. Al'arshi kuma tana sama ko? Kawai Allah ta'ala yayi istiwa'i akan al'arshi. Kawai fadri qaulati, ka san aqidata, domin qaula nan shi ma qauli ko? Zaka ce qaula da qaula qaula du ma'anar su ɗaya ko? Ma'ana ka san aqidata, Allah ta'ala yana kan al'arshi ce aqidata. Wa qul yanzilul jabbaru fi kulli laylatin, kuma ka ce aqidata ita ce yanzilul jabbaru, Allah ta'ala yana sauka fi kulli lailatin, a cikin dukkanin dare, bila kaifa, amma ba da yaya ba, ba a tambayi yaya yake sauka din ba. Dalal wahidul mutamaddahu shine aqida ta Allah ta'ala yana sauka a dukkanin dare. Wani zai kawo shi ba cewa a to dare a duniya ai ba ɗaya ba ne, idan muna rana a nan, wato a wancan garin ai dare ne, lokacin da muke dare a nan ta rana. Suna kawo wannan shubhar, musamman wanda su da alaka da abubuwa na karance-karance littafan turawa. To nan amsar a nan shine Allah ta'ala ya ce yana sauka a dare. Na ai bai ce dare ɗaya ba ko? Bal ma ya ce dukkanin da dukkanin durana, mana ba wai a rana ɗaya ake sauka ba a shekara, ban tana a ce ai dararen sun saba ba. A'a, daman kullum ne ai, kullum yawmin huwa fi sha'an. Daga cikin sha'an ɗin akwai wannan dama. Da haka in Allah subhanahu ta'ala ya sauka sauka da ta dace da shi a wannan garin a daren su, to a can ma subhanahu ta'ala zai sauka sauka da ta dace da shi. Kala shi kenan, ba tanaqudat, ba karyatawa. An fahimta? To sai aka ce yaqulu anistawla wa ya'ba bi jahlihi wa yunfi qadaya ad-din min indi aqlihi, fa qul yanzilu ar-rahmanu akhzan bi hablihi ila tabaqi ad-dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu. Wa qad qala qaumun awwalun nass zahira biyanzilu malakun awwaluhu wa ma nara alam ya'i ma qad jaa rabbi mujahira يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح بقصة معراج يرد نفيثهم بشهب السماء يهوى رجيما خبيثهم بصحة هذا النقل ينهى حفيثهم روى ذاك قوم لا يرد حديثهم على خاب قوم كذبوهم وقضحوا. Wato shi wannan ba ash'ari ko dan jahamiyya ko dan mu'tazila ya ƙulu yana cewa anistaula ko yana cewa sai dai a ce Allah ta'ala ma'anar ar-rahman al-arshi istawa ay istaula ko yana cewa istawa ma'anar ta istaula ko wa ya aba bi jahlihi, wato yana kin istawa da me da jahilcinsa ba da ilimi ba.
An fahimta? Domin suna fassara wato kalmar istawa da istaula da jahilci. Me wajahin jahilcin? An gane? Shi wajahin jahilcin shine wanda ya ambaci baitin da suke cewa qad sawa a wancan baitin bishrun alal iraqi min gairi saifin aw damin muhraqi. Shi kaga kirista ne ma. Kuma mai yaushe ya faɗi baitin? A bayan bayan an gama wahayi ma, ba a lokacin jahiliya ya faɗi baitin ba. An gane? A lokacin mai addu'al, lokacin dauloli ma na musulunci, lokacin kirista kuma. Kuma zai zama to magana kirista ce za a fasara littafin Allah da ita. An gane? To da kaga waya ababi jahili yana kin istawa da ma'anarta da mai da jahilci ba da ilimi ba. Waya ababi jahili wa yunfi qadaya ad-dini min indi aqlihi, wato yana kore mas'aloli na addini, ma'ana mas'aloli na aqida shine addini ko, domin aqida ita ce asalin addini. Wa yunfi qadaya ad-dini min indi aqli, daga hankalinsa yake kore mas'aloli na tauhidi da hankalinsa kawai. Fa qul yanzilu ar-rahmanu, kai dai ka ce Allah ta'ala yana sauka ar-rahmanu akhzan bi hablihi, kana mai riko da hablullahi ko shine nassi, akhzan bi hablihi ila tabiqid dunya, yana sauka zuwa ga mai tabiqid duniya, zuwa ga saman duniya, ya munnu yana yin baiwa bi fadlihi da falalarsa ko, fatufraju abwabus sama'i wa tuftahu, sai a buɗe kofofin sama a buɗe su ko, domin wannan. An fahimta? Yawwa. Sai yake cewa wa qad qala qaumun awwalun nass zahira, akwai wa'insu mutane da suka yi tawilin nassin, suka yi tawilin zahirin nassin biyan zilu malakun, da cewa ai malakun ne yake sauka, mana mala'ika ne yake sauka, awwaluhu, da haka suka yi tawili wa manara, ba ma ganin wannan magana a matsayin daidai. Alam ya ima qad za a rabbi mujahira, shin bai kiyaye abin da ya zo ba cewa rabbi ubangiji na mujahiran, wato yana mai bayyanawa, ya kulu yana cewa ala mustaghfirun yalqa ghafira, akwai mai neman gafara ya samu wato ghafiru zambi ko, wa mustamnihun, shin kuma babu mai neman baiwa, an gane, khairan wa rizqan fayumnahu, wato a azurta shi a yi masa baiwar khairan wa rizqan, ba mai neman wannan a yi masa. An fahimta? Nan maganar da ake, akwai waɗansu daga cikin ma'awulun wanda suke yin tawili cikin waɗannan dangogin, musamman daga cikin asha'ira da waɗansunsu, suna cewa suna tawilin zahirin wannan nassin na Ar-Rahman al-Arshi stawa, na sakowar Ubangiji subhanahu wata'ala, suna cewa biyan zilu malakun, ai mala'ika ne yake sauka. Kaga tawili ne wanda ke ba'id, cewa ai mala'ika ne yake sauka ba Allah ta'ala ne yake sauka ba, sauka da ta dace da shi. Awwalun nassa zahiran biyan zilu malakun awwaluhu, ai awwaluhu bimadha biyan zilu malakun, cewa mala'ika ne yake sauka. Wa ma nara, ba ma ganin wannan maganar ko mu suna jama'a ba mu ɗauki wannan magana ba, mu ɗauke ta a matsayin magana mai inganci ba. To shi wannan ɗin da yake wannan tawilin bai kiyaye ruwaya sahihiya ba ne ingantacciya ƙwaƙwara cewa rabbi mujahiran ya ƙulu, a cewa rabbi ya ƙulu mujahiran ko shi da asalin zancen rabbi ya ƙulu mujahiran, ubangiji yana faɗa a halin bayyanawa ko ala mustaghfirun, ma za ya ƙulu ala mustaghfirun yalqa ghafira ko wa mustamnihun khairan wa rizqan fayumnahu. Bai kiyaye haka ba shi mai wannan tawilin da yake cewa mala'ika ne, bai kiyaye wannan zahirin nasin da ya bayyana cewa rabbi ubangiji aka ce ba ba mala'ika ba. Wasu ce ai ar-rahman din da aka ce ana nufin wai mala'ika, wani mala'ika ne da yake ar-rahman, ka gane? Wannan kamar wancan ayat aka ce ar-rahman ala arshi sawa, wai ar-rahman ai ana nufin ma'aikin Allah lokacin da ya Isra'i da ya je wajen Allah subhanahu ta'ala shine ar-rahman an al arshi stawa. Kaga tawili ake yin sa wanda yake ba'id da ba zai yiwu a karɓa ba, ana wahalar da kai da ƙwaƙwalwa, ana ɓata lokaci. To masu wannan aqidan bi qissati mi'rajin yuraddu nafifuhum, da qissa ta mi'raji ake Raddin nafisuhum, maganganunsu. Bishuhubis sama, da taurarin sama ne, ya hawa khabithuhum, wato shaidaninsu yake faɗowa, rajiman, a matsayin abun jefewa. Bisihhati hadha naqali, ai ma dai da ingancin wannan naƙalin, yunha hafisuhum, ake dakatar da saurinsu wajen ƙaryatawar da suke yi. Rawa zaka qaumun, domin ai waɗansu mutane ne suka rawaito zaka wannan nassin, wannan hadisin da suke yin suke ƙaryatawa, la yuraddu hadisuhum, da ba a raddin hadisinsu, mazaje ne ingantattu. Ala khaba qaumun kadzabuhum qaddahu, ai waɗanda suka ƙaryata waɗannan rijal na hadisin, wato khaba, sun taɓe, sun yi asara. Nan ana magana ne akan yadda suke cewa hadisin bai inganta ba, da cewa Allah subhanahu ta'ala yana saukowa sauko da ta dace da shi, ko hadisin da yake magana akan Allah ta'ala mai yana sama. To sai ake cewa in ma sun karanta hadisin, to ai ba su karanta waɗannan maganganun ba. Bi qissati mi'rajin yuraddu nafisuhum, da qissa ta mi'raji da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuraddu, ake mayar da, ake ture, an ga ake watsa da nafisuhum. Annafis shine annafas ko shine tofi ko wani furci, abin da ka fito da shi daga baki ka watsar, sawa'un magana ce ko wani yawu ko wani abu, shine nafis. Ko wa min sharrin nafathati fil uqad, kaga abin magana ce suke faɗa ko surkullan nasu, kaga magana ce. To nafis abin da suka ambata din, to da wannan kissan mi'rajin ake mayan musu da maganar su cewa to in ka karyata wannan hadisin, ai ka yadda an yi mi'raji ko an je sama? Eh, na yadda. To gurin wa aka je? Me aka karɓo kuma da gurin wanda aka je? Ya ce wajen Allah aka je, an karɓo sallah, an karɓo kaza, an karɓo kaza. To ashe kaga ko to aka ce bishuhu bis sama, haka na kuma dai wato da taurarin sama ne khabithuhum, shedanu su. Khabith ko shine shedani ai ko lokacin suna yin shedanu ko khabithuhum, shedanun su, bishuhu bis sama ya hawa, da taurarin sama ne ike ya hawa, yake fadowa, rajiman, a matsayin abin jefewa. Wannan mashin da kake ganin mai wuta mai tartsatsi yake samun aljanu, ai daman wannan ne, daman ba wani abu ba. An fahimta? Bishuhu bis sama ya hawa rajiman khabithuhum. Ma'ana nan ana magana ne akan magana da ta zamanto cewa shaidanu suna mai wato ɗaya na hawan bayan ɗaya har su kai zuwa ga sama su jiyo magana ko domin su yi istima na maganar Allah subhanahu ta'ala da yake gaya mala'iku. An fahimta? To in dai hakan yana faruwa, to kai kenan Allah ta'ala yana sama, domin a can ake saukar da umarnin domin a sako da shi ƙasa a gaya mala'ikun da za su yi kaza kaza kaza. To suna hawa domin su jiyo abin da yake na gaibu su zo su gaya bokaye ko. To da wannan maganar ita ma ɗin mai za a yi musu radi, domin a zahiri gashi hayo ana ganin wannan mashin da wuta ko haka kenan. Wannan dalilai ne na hankali ƙarara mai da ba za su yi ka ƙaryata su ba su kuma. An gane? To ƙarshe ma dai in ma ka ajiye wannan a dawo kan nassin da suke wannan, shi ma ba zai turu ba. Bi sihhati hadha an-naql yunha hafisuhum, da ingancin wannan naƙalin, hafithuhum, saurinsu, yunha, ake tikar da shi, ake ƙarar da shi, domin duk saurinsu wajen ƙaryata wannan abun, hadisin da ya inganta ko duk ƙaryatawarsu ba za ta amfanar su da komai ba. Alhasis shine mai sauri ko? Yawwa, aka ce rawa za ka ƙaumun, domin ai waɗansu mutane ne suka rawaito za ka wancan hadisin, la yuraddu hadisuhum, da ba za a yi raddin hadisin su ba. Wato rijal ne muwaffaqun, an gane, wato ingantattu a cikin riwaya. Ala khaba qaumun wa kadhabuhum qaddahu. An fahimta? To nan an gama magana akan as-sifat, masailu sifat, an gane, ko kace masailu tauhid. To an shiga magana ta biyu, ita ce akwai a ce magana ta gaban da tunda mun shi wuce wasu matsalolin a baya, za mu tafi zuwa ga mas'ala ta sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke da alaka da aqida ta shi'anci ko masu kin sahabbai na manzon Allah sallallahu. To aka ce laqad radiya ar-rahmanu an sahbi ahmadi, Tara dhaka fi qawlin qadimin wa sarmadi, fada qawla kaffarin anidin mukammadi, faqul inna khayran nasi ba'da Muhammadi wa dhirahu qudman thumma Usman narjahu, وعزم سجاياهم وعاند عنيدهم وأقلل خطاياهم وأكثر سديدهم، عزيز لنا منذ الكرامة عندهم، ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح، أولئك آبائي وفخري فيهم، أميهد بغضائي لمن يزدريهم، ومن كل شر كان ربي يقيهم، وإنهم للرحل لا ريب فيهم، على نجب الفردوس بالنور تسرح. ناكتي على قدر رضي الرحمن عن صحب أحمد. حقيقة تبس الرحمن الله تعالى رضيكو يا يددا عن صحب أحمد، صحابين من زن الله صلى الله عليه وسلم. ترى ذاك ga wannan maganar ko fi ƙaunin a cikin wata magana ƙadimin, wato daɗaɗɗa, wa sarmadi, kuma take za ta wanzu a nan gaba. Hujja ce, wato al-hujjatullahi al-khalida kenan, al-Qur'an. Wada qawla kafarin, kai da ka bar maganar mai yawan kafirci, anidin, mai yawan gaba da gaskiya, mukammadi, mai yawan damuwa a ransa saboda gaskiyar kullun tana nan ko. Wa qul faqul, kai dai ka ce inna khairan nasi, wato mafi alkhairin mutane, ba da Muhammadin, bayan manzo sallam, wazirahu, shine waziransa guda biyu ɗin nan, Uduman summa Usman raja'u, sannan mu rinjayar da Sayyidina Usman a daga bayansu. An fahimta? A nan da aka ce raqad radiyar Rahman, da aka ce arriba, yarda, kusan babu wani abu na gata da Allah ta'ala yake wa ɗan adam da ta wuce yadda. An gane? Babu wani alkhairi, babu wata wato alkhairi ga maslahar ɗan adam sama da a ce an yarda da kai. An gane? Domin duk wani abu da za a yi mana kyauta ma, to biyo bayan an yarda da kai ɗin. An gane? To an sahabi Ahmadi ko Allah ta'ala ya yarda da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tara zaka fi qawlin qadimin wa qawlin qadimin hina alqur'ani ko ana nufin alqur'ani. Qawlin qadim, magana wata ke tsohuwar magana, ma'ana tsohuwar magana ta hanyar dadewarta. An fahimta? Magana ce wacce ke da daddar magana a cikin wahayi da Allah ta'ala ya saukar. Wa sarmadi, ko magana da ta ci gaba da kasantuwa da tabbatacciya ko har zuwa tashin alƙiyama. Hujjatullahi al-khalida, hujja tabbatacciya wacce ke ba za a ce za ta gushe ba. Wada qaula kafarin, ka bar maganar mutum da yake mai yawan kafircewa gaskiya ko anidin, mai gaba da ita, mukammadi, mai damuwa game da abin da yake na gaskiya ko akan baya son sa. Cewa ka ce khairan nasu ba'da Muhammadin wazira, domin wannan mas'ala ce take khilafiya tsakanin Shi'a da Sunna, cewa waye ya falala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin Abubakar ne ya falala ko Sayyidina Ali? Shi'a sun zaɓi su ce Sayyidina Ali, amma abu abin da ya fi inganci, ya fi tabbatuwa ta fuskar dalilai iri-iri, shi ne Sayyidina Abubakar. Babu lokaci da za a kawo adilla ɗin a naƙasha su, amma dai a tabbatar da wannan abin shine wanda yake tabbatacce da ba zai yi a kawo akasin haka ba. Wazirahu, sannan Umar ko sannan Sayyidina Uthman, sannan Ali. An gane? Yau aka ce wa'azzim sajayahu, kai girmama menene sajayahum, wato ka girmama wato ɗabi'un, kyawun ɗabi'unsu. Wa anid anidahum, kai gaba da duk wanda yake gaba da su. Wa aqlil, ka karanta ko kai mamakin kankanta. Can ma aka ce wa azim, kai mamakin girman ɗabi'unsu. An gane? Wa aqlil khatayahum, kai mamakin kankantar kurakuransu. Wa aqsir sadidahum, kai mamakin yawan daidansu. Azizul lana, mai girma ne a gare mu. Wane ne? Manzul karamati indahum, wannan da ya zama mai mutunci a wajensu ko mai matsayi a wajensu ɗin nan.
Wa rabi'uhum, kuma wannan da ya zama to na hudun su ɗin nan ko, khairul bariyati ba'dahum, kuma fi alkhairin halitta wato a bayan su ɗin nan, wane ne dai? Aliyun, shine Sayyidina Ali ko, haliful khairi, mai tare da dukkanin alkhairi ko, bil khairi munjahu, kuma wanda yake ya tsira da dukkanin alkhairi, Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa alayhi salam. An fahimta? To nan kaga magana ake akan matsayin sahabban, musamman wa'annan guda hudun, cewa suna da halaye wanda suke nagari masu yawa, masu yawan gaske. Shine wa azim, kai mamakin wato yawan wa ɗabi'unsu nagari, cewa kuma kai gaba da duk wanda yake gaba da su, domin zai gaba da su ne saboda alkhairin su da suke da shi. Wa aqlil qatayahu, kurakuran su kuma cewa kai mamakin kankantar su. An gane ma'ana nan akwai tabbatar cewa sahabbai ba ma'asumi ba ne, za su iya kuskure, amma me wato kuskuren su bai kai a muƙaranar su da daidan su ba, domin daidan ya fi yawa ko yawa. Wa aksir saridahum azizul lana mun dul karamata indahum, mai girma ne a wajen, shine aziz ko. An ga ta aka ta qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykan kabiran ko, fa khudh ahadana makana. Kaga azizu sarki ko mutum mai matsayi, kace azizul lana, mai girma ne a gare mu ko, manzul karamata inda wanda yake mai matsayi mai daraja a wajensu, su zuwa sahabbai ko su sai Abubakar da Umar da Usman da shauransu, indahum a wajensu. Wa rabi'uhum, kuma na hudunsu, khairul bariyati ba'dahum, mafi alkhairin halitta bayan su ko, Aliyun haliful khairi bi khairi munjahu. Aka ce ulaika abai, wa'annan da aka ambata su ne fa iyayena. Wa fakhriya fihim, alfahari na yana cikin su. Duk wani abin da zan alfahari da shi to a cikin sahabbai ne, a cikin wa'annan guda hudun ne. An gane, a cikin sahabbai ne ma umuman. Umahidu baghdha'i, kuma ina shimfiɗa ƙiyayyata, shimfiɗawa ko liman yazdarihum, ga duk wanda yake wulaƙanta su, iya ganin su ba a komai ba. Wa min kulli sharrin, kuma daga dukkanin wani sharri, kana rabbi ya qihimu, Ubangiji ya zamanto yana tsare su. Dukkanin wani sharri Allah ya tsare su. Duk zagin da za a yi dai suna nan dai, su ne Abubakar da Umar suna nan dai. Duk abin da za a faɗa dai suna nan. An fahimta? Hasken su ba za a iya a disashe shi ba ko? Da wa innahum larrahadu, haƙiƙa su wata tawaga ce, la raiba fihimu, da babu kokonto a kansu cewa ala nujubil firdausi, an gane, bin nuri tasrahu, za su zamanto cewa suna nujubul firdaus, mana guri wanda yake mai daraja a cikin alfirdaus ko, bin nuri tasrahu, za zamanto cewa suna wato yawo cikin haske da ɗaukaka. An fahimta? Wannan shine makoma ta sahaban manzon Allah sallallahu alaihi cewa aljanna ko, wa kamar da nasoshi da yawa suka tabbatar da cewa sahabbai na manzon Allah sallama za su tabbata a cikin aljanna, yan aljanna ne. Aka ce atatna tujalli zaka turqun sahihatun, muhabbatuhum mahabbatuhum lil mu'minina malihatun, bisharatuhum jannatu adnin sarihatun, sa'idun wa sa'dun wa ibn auf wa talhatun wa amir fihr wa Zubair al mumaddahu. Idha ma ta'antum fi sahabati adlihim faqad qultum ta'anan li jami'i shamlihim, hum hizbu rabbi lam fisama li hablihim, وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح. Haka ce atatna tuzalli zaka turqun sahihatun, wato atatna turqun sahihatun, hanyoyi na ruwaya ingantattu, atatna ta zo mana ko, tujalli zaka, da suke haskaka haka wannan maganar da aka ambata cewa yan aljanna ne ko, turqun sahihatun, har wayoyi wanda ke sahihai, mahabbatuhum, soyayyar su, malihatun, mai daɗi ce ko, mai kyau ce, lil mu'minina, a wajen mu'minai ko, bisharatuhum jannatu adnin sarihatun, wato bisharatuhum jannatu adnin, bisharar da aka yi musu ta aljanna, jannatu adnin, aljannar dawama, sarihatun, wannan bisharar a bayyana take ko. Su waye wa'annan? Sa'idun wa sa'adun ko, Wa ibn Auf wa Talhatun ko wa Amir Fihrin wa Zubairu al-Mumaddahu. Wannan sune mai wani al'ashirin mubashsharuna bil janna ko? In ka ƙara da hudun da aka ambata a baya, kaga sun cika guda 10 ko? Wanda aka musu bishara da aljanna kamar da tabbata a cikin ruwayoyi ingantattu. To sai aka ce idza ma ta'antum fi sahabati adlihim, idan ku shi a kuka yi suka game da adalar sahabbai ko cewa ba na gari bane, mutanen banza ne, manzo sallam ya tara a gabansa ko duka daga makaryaci sai maha'inci sai mai kaza sai mai kaza sai duk tarkace ne a gabansa. To faqad qultum ta'anan, ai kun ambaci suka ne li jami'i shamlihim, ga wanda ya tattaro su ai ko sukan zai koma kansa cewa yana ta zama da su tsawon shekaru tun a Maka har Madina, duk tsawon shekarar duk mutanen banza ne a gabansa ko bai iya bawa kansa me maslaha ba ko mafitar da abin da ya kamata. Kaga kamar soko ne kenan, wal iyadu billah, a ma'anar abin da suke za su fata manzo Allah sallam da shi. Domin haka suke faɗa ai arwayansu na ƙarya cewa Umar ya zo ya yi wa annabi kaza ya ƙyale, Abubakar ya yi kaza, abu kaza abu kaza, sha kamar tsoron su yake ji, wal iyadu billah. Kamar da suke kawo ƙage-ƙage wani su magani ma ba su faɗi ba. Kaga mutum ya yi littafi sukutun da guda mujallad na zagi kawai, sahabi ɗaya zai ɗauka ya zage shi mujalladi. Nan ba lokacin da sun zo muku da wa'ansu littattafan ku gansu a haka, tun daga farko, tun daga bangon littafin ma zagi ne, tun daga bango, rubutun bango da za a ɗaru wane ne magani zagi, cin mutunci iri iri, tun daga farkon littafin har ƙarshe zagi ne. To wannan zai zama to cewa duk asufofin da suke siffanta sahabban manzon sallam da shi, to ai zagin zai koma ne ga wanda ya tattara su har ya ba su matsayin. Wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim, ka faɗi mafi alkhairin magana cikin sahabbai gabaki ɗinsu. Wala taqta a nan tu'ibu wa tadrahu, kaka zamanto mai yawan suka da kake aibata su kuma kake jarraha su. Nan da aka ce humu hizbu rabbi, su ne wato rundunar Allah. Lokacin aka ce gashi za a yi yaƙi, ga sahabbai ga kafirai, to su ne me ala inna hizballahi humul muflihun, su ne rundunar Allah ɗin. Duk inda za a je su ne rundunar Allah. Su kuma Allah shi yake so, shi yake fatan su, shi yake tabbatar me, wato shi yake tabbatar musu. Duk wata aya da aka faɗi muminai su ake nufi, duk da aka faɗi alkhairi su ake nufi, su suka yi. Allah ya samu dace. Shi sa aka ce ƙarshe aka ce wa qul khayra qawlin, kai dai ba ruwanka, ka faɗa mafi alkhairin magana fi sahaba, game da sahabbai na manzo Allah sallam. Wala taqta'anan tu'ibu wa tadrahu, kaka zamanto kana suka kana jarhi game da sahabban sallam, wani makareci ne a cikin su, wani kaza, wani zamba, wani ya sha giya, wani ya kaza, da suke yaban sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To nan bayan an gama magana game da sahabbai da matsalolin sahabbai, sai aka ta magana akan ahlul baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wa akrim bihim ahlan, wa akrim bihim ahlan min ibnin wa zawjatin, iyalu rasulillahi aghla nasijatin, li hubbihim ahya bi qalbin thalijatin, wa sibtai rasulillahi, wa sibtai rasulillahi, na aku kuskure, wa sibtai rasulillahi wabna khadijatin ko wabnai khadijatin, wa fatimatun zatun naqa'i tabahbahu. An fahimta? Laqad haddabu lid-dini kulla nawafizi, li amri rasulillahi hum khairu nafizi, wa fadluhum fi ad-dini da'a qawla nafizi, wa min ba'dihim fattabi'una lima khazi bi imanihim qawlan wa fi'lan fa aflahu. An fahimta? Aka ce wa akrim bihim, wato kaga girmansu ko shine akrim bihim, akrim bi fulan, wato ka kai mamakin girmansa da matsayinsa ko ahalan, kasantuwarsu ahali ko minibinin na da kaɗa wa zaujacin da mata. Su ne wa wato ana iyadu rasulillah, iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aghla nasijatin, Mafi tsadar saƙa da aka taɓa yin ta ko a duniya, aghla nasijatin. Li hubbihim, da soyayyarsu ne ga baki ɗaya na ɗa da mata, ahaya, zan rayu, bi qalbin, da wata zuciya, falidatin, mai sanyi, ba maƙaƙi akan mata ko ɗa. Wasu ɗai rasulullah, da ma jikokin manzo Allah sallam ɗin nan, wa bunai khadijatin, da kuma ƴaƴayen na Khadija ɗin nan, wa Fatimatun, da kuma Nana Fatima zatun naqa'i, ma'abociyar tsarki, tabahabahu, wato ku girmama ko ku, wato ainihin attabahbu shine girmamawa da azzamawa, wato ku ga girman su, ku ɗaukaka su, ku ji girman su a cikin ranku. An fahimta? Nan da aka ce a fa'akarin bihim ahlan min ibnin wa zawjatin, nan ana magana ne game da saɓani da yake tsakanin sunna da shi'a. Su shi'a sun ɗauki ƴaƴaye ko ƴaƴayen ma sun tankaɗe sun rairaye ko sun ce na Fatima ita kaɗai. A ciki ma sun tankaɗe sun rairaye sun ce Hassan da Hussein. A cikin su ma sun tankaɗe sun ce Hussein kaɗai ko kalas. To wanda sunna kuma sun ce a'a, da 'ya'yan da matayen duk muna son su, ba ruwanmu, ba za mu faɗi mummunar kalma akan ɗaya daga cikin matansa ba, domin ya koma ga Allah, wa huwa anhum radin jami'an, duk yana yarda da su gabaki ɗaya. To kace iyalu rasulillah, iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aghla nasijatin, ita ce mafi tsadar saƙa da aka taɓa yi. Ga 'ya'ya, ga mata ko can ma ga sahabbai, ga kaza ga kaza, ga 'yan uwa, duk sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Li hubbihim ahya bi qalbin salidatin. An fahimta? Saka ce laqad haddabu lid-dini kullu nawafizi. To dukkaninsu dai, ma'ana tun daga kan sahabbai, an fahimta, al-muhajirun, al-ansar da aka ambata, da ƴaƴan da matayen da kaza da kaza, dukkaninsu me suka yi? Laqad haddabu lid-dini kullu nawafizi ko dukkaninsu sun tsaftace ko wato kulla nawafizin, dukkanin wata mashiga ko wata taga, ko aka ce nawafiz jam'u nafiza ko sun gyara, sun tsaftace dukkanin wata mashiga ta addini ko liddini, ta addini. Li amri rasulillahi hum khairu nafizi, su wato khairu nafizin, sun kasance mafi alkhairin mai zartarwa li amri rasulillahi, ga umarnin manzon Allah sallallahu. Wannan bayan Allah suna mafi alkhairin wanda ya zartar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ko. Wa fadluhum fi dini, falalar su dai tana ɗamfara a cikin addini, ba wanda ya isa ya goge. Da a qaula nabidi, karɓa da wanda, wato karɓa da magana wanda ya watsar da wannan aqida ko wannan magana. Wa min ba'dihim, daga bayan su kuma sai ka tuno fattabi'una ko sai kuma ka tuno tabi'ai. Fattabi'una lima khazi, waɗanda suka biyo wannan mariƙar ma'akhazi shine addini ko nan ma'akhazi ne asali, amma saboda waƙa barura shi'iriya sai aka tashili aka ce lima khazi, ai lima khazi ne. Fattabi'una lima khazi bi imanihim, su ma da imanin su, qawlan wa fi'lan, fa aflahu, ai fa aflahu bi imanihim qawlan wa fi'lan. Tabi'ai sun rabauta ta hanyar imaninsu da suka yi a magance da aikace, duk sun rabauta. An fahimta? Nan bayan an tike da magana cikin yabo, dunkulallen yabo game da wato abin shafa al'ali wal ashab, aka ce musu su sun tsabtace dukan wata mashiga ta addini ko bisa ga hidimtawa da suka yi wa addini, ta fuskar suka rawaito alqur'ani da ruwayoyinsa, qira'at ɗinsa, suka rawaito fiqhu, hadisai, tauhidi da komai da komai, suka yi jihadi, suka kawo addini da har ƙasashenmu. Aikin da suka yi kenan. Faqad haddabu lid-dini kulla nawafiz, sun gyara, sun tsaftace dukkan wata mashiga, sun hana bid'o'i da san zuciya da kaza da kaza. Kulla nawafizi ko annawafiz jam'u nafiza ko ma'ana mashiga ko wata ƙofa abin da zai kai zuwa ga wani gurin ko. Li'amr rasulillahi hum khairu nafizi. Wannan falala ce ta sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa.
Sai kuma aka zo aka fara magana akan hidimar da tabi'ai su ma suka yi bayan mai sahabbai na manzo sallallahu. Ma'ana ahlus sunna wal jama'a bayan yana son ahalin manzo sallallahu da sahabbansa da komai, ƴaƴansa da matansa, kuma sannan ya yarda da tabi'ai, yana girmama su a matsayinsu na malamai na al'umma, baya ja in ja da su, baya zagin su. An gane? To kita wa min ba'dihim fattabi'una lima khazi, waɗanda suka biyo lima khazi ga wannan marƙa ta addini ko fa aflahu, su ma sun tsira bi imanihim, da imaninsu da suka yi ƙaulan wa fi'lan, wato a magance da aikace. Sun rubuce-rubuce, salaf as-salih kenan, tabi'ai sun abubuwa aikace-aikace domin hidima ga addini, wato irin su Sa'idan, an Sa'idu guda biyu ko ban karanta ba shi. Na'am, wa Sa'idani Amir lahiqun bal yalihim Rabi'atu lil Qasim wa Urwatu fihim Sulaiman Tawus kaza yaqtafihim wa Malik wa Thawri thumma akhuhum Abu Amr al-Awza'i ذاك المسبح. An gane? Wa Yunusu wan Nu'manu zaka al-mubajjidu wa Ayyubu Hammadun wa Shu'bata aqsidu wa Sufyan wal Layth ibn Sa'd al-muwahhid wa min ba'dihim fattabi فالشافعي وأحمد إمام هدى من يتبع الحق ينصح. Aka ce Sa'idan, akwai Sa'idu guda biyu suna cikin salaf: Amir lahiqun bal yalihimu Rabi'a, balma wanda yana biyan su cikin lissafi akwai Rabi'atu, akwai Alqasim, akwai Urwatu fihim ko Sulaiman Tawus kaza yaqtafihim wa Malik wa Tharith ma akhuhum Abu Amr al-Awza'i zaka al-musabbih musabbih. Gan Sa'idu guda biyu ko suwaye da waye Sa'idu guda biyu? Akwai Sa'id bin Musayyib, aha, akwai Sa'id bin Jubair. Za ce Sa'idan, lokacin da kaji an ce Sa'idan to ana nufin wa'annan. An gane? Yawa, Sa'id bin Jubair da Sa'id bin Musayyib. An gane? Yawa. Sai kuma Amir Lahiq bin Humayd ko shine Abu Mijlaz ko lahiqun bal yalihimu, bal ma yana biye da su wane ne? Rabi'atu Ra'ayi ko Rabi'atu al-Qasim. An gane? Wa Urwatu fihim, Urwatu bin Zubair. An gane? Sulaiman Tawusun kaza yaqtafihim, akwai Sulaiman, akwai Tawus, kaza yaqtafihim, shi ma yana biye da su ma'ana. Sai kuma wa Malikun, akwai Malik wa Thawri thumma akhuhum, sannan dan uwansu Abu Amr al-Awza'i dhaka al-musabbih, wannan mai yawan tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Yunus wa Nu'man, akwai Yunus ko da kuma An-Nu'man. An gane? Zakal mumajjidu. Wa Ayyubu Hammadun wa Shu'bata aqsidu, sannan kuma ina da fatar ambatan Shu'ba wa Sufyan, an gasa kuma Sufyan bin Uyayna wal Lays bin Sa'ad ko al-muwahhid, da Lays bin Sa'ad wannan mai tauhidi ɗin nan. Wa min ba'dihim fa Shafi'i, daga bayan su kuma akwai Shafi'i da Ahmadu imama hudan, wato limamai na shari'a. Man yatba'ul haqa yunsahu, duk wanda zai fi gaskiya to za a yi masa nasiha da riko da manhajinsu da matafiyarsu. Su wayannan bayan Allah faqad amilu nushan wa ilman wa minhum akhadna lubaba ash-sha'n dinan fazinhum hum ahlu taqwan bid-diyanati zinhum wa narju min Allah liya'fu anhum fa ahbibhum ya sahi innaka tafrahu. To aka ce wato anin faqad amilu nushan, haƙiƙa sun yi aiki ko amilu nushan, sun yi aiki da nasiha a cikin addini ko wa ilman, kuma sun yi aiki ta fuskar ilimi. Wa minhumu, daga gare su ma zamanto cewa a khazna lubaba sha'ani, muka riƙi lubaba sha'ani, wato makwarkwadar wannan sha'ani na addini ko wa iliminsa da aƙidarsa da komai. An gane? Fazinuhumu dinan, wato anin ka auna su, wa ka auna nauyinsu mai a addini, zaka tadda mai nauyi ne. An gane? Humu ahlu taqwa, su ne dai ma'abota taqwa, biddiyanatu zinuhumu, Wato kai musu ado, an gane, biddiyanati, da addininsu. Wa narju min Allah li ya'fu anhum, kuma na fatar Allah ta'ala ya musu afuwa. Fa ahbibuhum, kuma kaso su. Ya sahi innaka tafrahu, in kaso su, ya kai abokina, za ka yi farin ciki. Nan ana magana ne a bisa juhudi na salaf, mana tabi'ai ko wanda suka tsayu akan nasiha da addini, nasihar su kira zuwa ga Allah da karantar da ilimi da hidimtawa da abubuwa alkhairai iri-iri. A cikinsu akwai mujahidun wanda suka tafi da futuhat garuruwa, an gane, akwai wanda su arammomi masu harkar qira'at da abubuwa da yawa, wa ilman, da kuma da suka tsaya wajen hidimta ilimi, ruwayar hadisi, fiqhu, abubuwa, ayyuka da yawa da suka yi, shine wa ilman. Wa minhum akhazna, bal ma daga gare su ne muka riki lubaba sha'ani ko wato makwarkwadar ko asalin wannan sha'ani na addini, iliminsa da aqidarsa. Wato an fazinuhum ko alwazan ko wato ka auna nauyinsu a ta fuskar addini. Nan kamar akwai jinas kenan ko da zinuhumu da zinuhumu, an fahimta? Na farko alwazan ko, na biyu kuma azzina ko ado, an gane? Isa ka ce humu ahli taqwa, su ne ma'abota taqwa, bayan Allah masu war'u da gudun duniya. Biddiyanati zunhum, ai zunhum biddiyana, wato kai musu ado da me? Addiyana, cewa masu addini ne, tsoron Allah da abubuwa irin wannan. Wa narju min Allah li ya'fuwa anhum, muna fatan Allah ta'ala yi musu afuwa, mana addu'a ga salafus salih, ko kace rahimahullah, ko kace Imam Malik ya ce rahimahullah, wani ya ce an gane rahimahullah kaza ka, an fahimta? To bayan an gama magana akan tabi'ai, sai aka gangara magana akan abubuwa na tauhidi, an gane, wanda aka ce litashkuru idza mallahu anzala mannahu wa tasbir bima ajra alayka wa sannahu wa la tar'a ahdath az-zamani wa fitnahu wa bil qadari al-maqdur ayqin fa innahu da'amatu aqd ad-din wa ad-din afyahu ولا تجحدا ضغط القبور مقبرا لما صح فيه من حديث بلا فرا ففيه عذاب أو نعيم فقررا ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا ولا الحوض والميزان إنك تنصح. Sai aka shiga mas'ala da take da alaka da alqadar, alqada wal qadar, an fahimta? Kace li tashkur idza ma Allahu anzala mannahu, wato kayi godiya idan Allah ta'ala anzala mannahu, ko Allah ta'ala ya saukar da baiwarsa a gare ka, to sai ka gode masa, ko duk abin da ya same ka, an gane, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, an gane, tashkuru idza ma Allahu anzala mannahu wa tasbir, kuma sannan ka yi haƙuri bima ajra alayka, da dukkanin wani abu da ya gudanar da shi a kanka, wa sannahu, ko ya sunnanta a kanka na ibtila'i, kai kana ta fama da wata lalura ko wata matsala tsawon shekaru bata yaye ba, to kai haƙuri, Allah ta'ala ne ya nufi ƙaddararsa a gare ka da wannan. Kakai fushi, kaka tunanin wani ne, kaka tunanin kaza, kaka tunanin kaza, a haka Allah ya tsara ma rayuwa, ka yi haƙuri. Litasbir, zaka samu ladan haƙuri da kuma ladan jarabawa. Litasbir bima ajra alayka wa sannahu wa la tar'a ahdas az-zamani wa fitnahu, karka kula ahdas, an gane, wato abubuwa da suke faruwa a zamani, wa fitnahu, da fitintunun zamani, wa bil qadar al maqdur ayqin fa innahu, kuma ayqin, ka sami yaqini ko ka sami imani kenan, bil qadar al maqdur, da qaddara abu qaddarawa, fa innahu, domin ita qaddara da'amatu aqd din, ita ce tushe ko wani ginshiki na addini, na aqidar addini, wa dinu afyahu, kuma addini shine mafi faɗi, mafi yalwa, an gane? Nan kamar da na faɗa, magana ce ta alqada wal qadar. Farko cewa godiya ga Allah akan ni'imar da ya saukar, wannan aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a, godiya ga Allah ta'ala in ya so, in ya ba da wani abu na alkhairi, an gane, shine ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, an gane. Sannan kuma a yi haƙuri akan abin da ya kaddara wanda yake wanda rai baya so, ko Sai kuma aka ce ma wala tar'a ahdasa zaman, kakka kula ahdas, waɗansu abubuwa da suke faruwa, ko shine ahdasar zaman na rayuwa, a ce abu kaza yayi tsada, matsala kaza ta faru, wani abun kar ka wato shagaltu da wannan, haka na ai sababi kaza ne, sababi kaza ne, abu kaza ne ya faru. A'a, ko na abubuwan yana cikin babi na kaddara, haka Allah ta'ala yake ya faru duniya, kuma haka take faruwa. Rayuwa ba ta tafiya, rayuwa ba aljanna bace kuma ba wuta bace. Dole akwai jarabawa, ko akwai abu mai kyau zai faru a gode masa, akwai matsala ta faru kuma sai a me, sai a yi haƙuri, ko shine wala tar'a ahdasa zamani wa fitnahu. Kada wani abu ya ta faruwa a gare ka, yau ka yi asara a kasuwanci, ka ƙara samun jari, gaba wani abu ya ƙara faruwa ka ce ai samun hannu akai, ai abu kaza aka yi. A'a, duk jarabawa ce, akwai lokacin da abin sai labari zai wuce, haka Allah ya kaddara ma. An gane? Wa fitnahu, da fituntunin rayuwa, a ta samun ka da abubuwa iri-iri, duka ta haƙuri. An ka sai waya an sace, ka ƙara siyan wata an sace, ka sai ta uku an sace, ko ka siya mashin an ɗauke, ba a fi wata ɗaya ba ka samu da ƙyar da ƙyar ka siyo an ƙara ɗaukewa. A ba wani sa hannu, ba wani sihiri, haka Allah ya ƙaddara. Duk jarabawa ce, in kai haƙuri wani abin sai zo ma alkhairi a gare ka. Shine wala tara a hadasa zamani wa fitnahu. An gane? Da kuma fitintunu na zamani. Wa bil qadar al maqdur ayqin fa innahu da'amatu aqd ad-din wa din afyahu. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. To sai aka tafi mas'ala ta gaba, ita ma ita mas'ala ta azabul qabr wa na'imul qabr. Kace wala tajhadan daghat al qubur muqabbara lima sahha fihi min hadithin bila fira. Wala tajhadan, kar ka sake kai ka ƙaryata daghat al quburi, matsa kabari, gawa muqabbaran, ga wanda aka sa shi a kabari, lima sahha fihi, saboda abin da ya inganta a cikin wannan mas'alar, min hadisin, na hadisi, bila fira, ba tare da ƙarya ba. Fa fihi azabun, a cikin kabari dai akwai azaba, aw na'imun, ko ni'ima. Fa qarrira, ka tabbatar da wannan, ai fa qarriran hada, ko ka tabbatar da wannan. Wala tunkiran, haka na ko ka siya kai inkarin nakiran wa munkara, nakir da nakir, wannan mala'ikun guda biyu, ko nakir da munkar, ko jahalan, saboda jahilcin ka kaka ƙaryata haka. Walal haub, haka na kuma kakka wato ainihin inkarin alhauba, nan sun sa damma, ko walal hauba wal mizana, haka nan kakka inkarin alhauba wal mizan, tafki da mizani da ake auna ayyukan bayi. Innaka tunsahu, haƙiƙa ane ma nasiha da haka, kakka ƙaryata. Nan mas'ala ta farko ita ma tana da tsayi, ta mas'ala ta cewa wanda aka shiga da shi kabari za a matse shi, ko wannan shi ma hadisin sun karyata shi, hadisi ne wanda yake ya inganta sahihi, cewa babu wani wanda za a sanya shi a kabari face ƙasa ta matse shi. An fahimta? To kaka karyata wannan. Wala tajhadan daghat al-quburi muqabbara lima sahha fihi min hadisin bila fira, saboda abin da ya inganta na hadisi ba tare da ƙarya ba. Alfira yani alkadib, ko fa fihi azabun, a cikin kabari dai a dunkule akwai azaba ko ni'ima. Fa qarrira, ka tabbatar da wannan, kaga ƙaryata. Wala tunkiran jahalan nakiran wa munkara, domin mu'tazila su ma suna da mas'ala ta cewa ƙarya ne, ba wani azaba kabari. Ahlus jama'a sun tafi akan cewa ruhi da jiki za a yi musu azaba, an gane, a cikin kabari. Ma'ana duk wanda aka binne shi za a dawo masa da rai, an gane? In ni'ima ce zai shata, da jikin da ran za su samu ni'ima da kwanciyar hankali. In kuma idan azaba ce, haka na ruhi da jikin za su samu azaba, Allah ya kiyaye. Masu ƙaryata wannan sun dogara da hankali cewa taya mutumin da aka binne shi za a ce an yi masa azaba, ina azabar? Ai za a iya samun matsalar wata matsala da za a iya a ce kabarin gashi ya fito fili, ina ai ba a ganin wuta a ciki, ai ba a ganin kaza, taya inda an yi masa azaba ai za a ji alamar motsi ko wani abu. Suna amfani da hankalin cewa ba wannan azabar, wanda alhalin dalilai na shari'a da hankali sun tabbatar da akwai irin wannan. Babban misalin da ake ba su shine matsala ta bacci. Za ka iya bacci, kai bacci na ni'ima, sai akwai kana bacci kana murmushi, ko ka tashi ko a ganka ka tashi cikin nishaɗi, kana faran fara, a ce wani lafiya, wallahi wani mafarki ne mai daɗi.
Ko a ce kamar wani goro ya mafarki da budurwarsa, zai tashi cikin farin ciki ko da annashuwa. Haka na kuma in kai mummunan mafarki, za ka tashi mai jikinka ba kwari, fuskar ka, idan ka yayi ja, ta kana bacci ma za ga alamar cewa kana cikin wani matsala. An ga za ka tashi kanka yana ciwo. Ha, wani ciwon kan ina ka same shi? Cikin bacci. Wannan wahalar da ka sha mai za ga mutum ya tashi na haki. Wannan halin da ya shiga mai yana bacci samu. Shaki za a yi wa mutum azaba a halin da yake mai ba na zahiri ba. An fahimta? Mutane biyu suna bacci, wani yana baccin daɗi, wani yana baccin wahala. Har mai baccin daɗin ma sai ga ya samu mai har ga ya ce akan cewa ya samu janaba, sai tashi ya wanka, kaga ya ji daɗi. Wani kuma za ga ya tashi juya haɗa gumi, yana ta haki. Kaga ga suna kwance, amma kowa da irin abin da yake samu na saƙo. Kaga za a iya samun wannan a cikin kabari. Allah ya sada mu da rahmarsa. To sai magana bayan magana azabar kabari, magana akan alhawd wal mizan, tafki na alkausara ko da kuma mizani na auna ayyuka, duka tabbatar da wannan, kada ka ƙaryata. An fahimta? Sai ka ce walillahi narun dukhirat inda faslihi liyawmi biyawmi hisabin fil ibadi li'adlihi liyujza biha aljani jaza'an li fi'lihi wa qul yukhriju Allahu al-azim, na'am, azim bi fadlihi min an-nari ajsadan min al-fahmi tutrahu wa qad khalaqa Allahu jinana jazaihi mudakharatan lil atqiya awliyaihi بضائر طرحت من جحيم شقائه على النهر في الفردوس تحيا بمائه كحب حميل السيل إذ جاء يطفه كو تطفه كو. Nan kuma wata lokaci yayi wannan ko? To gashi yau ne Asabar, za mu yi khatama. Gashi ko rabi ba a yi ba, a an ɗan yi rabi za a ce ko an yi rabi. Akwai kasida ma guda biyu da kuka taɓa sun yi ba, wanda ya ake gani. Idan ana da lokaci mu dawo sati mai zuwa ranar Alhamis, idan da lokaci ko? Akwai lokaci? Na? A inda kuna da lokaci insha Allah na ga ba matsala, za mu iya wannan insha Allah. Kusan ba mu samu lokacin da ya kamata ba gaskiya. Akwai ayyuka, akwai ka kasida mai baiti 100 da wani abu ko taɓa ta ba 111 ba ma a shige ta ba ko bacin wani ga kasida mai baiti a 33 ba a shige ta ba. Akalla muna da baiti wajen 200 Allah kalli wanda ba a ma taɓa su ba. Daga shi kuma yau ne ranar khatama. Wallahi musta'an. Abin da ke faruwa, duk baiti ɗaya za a ga akwai ayoyi da hadisai, akwai khilaf, akwai mazahib, ara na mazhabobi da in ba a bayanin su haka ko da a ce a dunkule ba za a fahimci abin da aka rubuta ba a gurin. Shine dalilin da yasa ake abubuwan suka zamanto a haka. Amma insha Allah idan Allah mun ta Alhamis din, insha Allah sai mu dawo mu ci gaba insha Allah ta'ala. So in Allah ya yarda, ko Alhamis Juma'a ne muka samu Juma'a sai mu rufe in Allah ya yarda insha Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.